Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, sannun mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka, wato na Rami TV. Ina roƙon ka, ɗan uwa, idan wannan shine karon farko a zuwan wannan channel namu, da ka taɓa mana alamar subscribe, ka kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bidiyon mu ne, insha Allah, zan yi bayani ne akan yadda ake kasuwancin online, kamar yadda zaka je ka siyo abu kuma ka zo ka sayar da shi a online cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Idan muka ce kasuwancin online, abu ne zaka je ka siyo a wani platform kamar irin Alibaba ko AliExpress ko Jumia da dukkan wani sauran a platform. Kasuwancin online kasuwanci abu ne mai matuƙar sauƙi ƙwarai da gaske, saboda za ka yi amfani da kwamfutar ka ne ko kuma wayarka ka siyo abu daga ƙasashen waje, ma'ana ta wannan platform ɗin da na faɗa, kuma su zo a gare ka cikin sauƙi ba tare da ka je ka yi wani wahalar tura saƙo ko ka tafi da kanka ba ko wani abu makamancin haka. Bayan haka kuma, bayan ka siyo kaya, za ka yi amfani da wayarka ko kwamfutar ka ka tallata kayanka, kuma a zo a saya, ka tura wa mutum ba tare da kai ka je ko shi ya zo wurin saya ba, cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Insha Allah wannan channel za mu fara koyar da ire-iren wannan kasuwancin, wanda dukkan wani abu da kake ganin muna amfani da shi, tun daga kamera mu da dukkan wani dai abu da muke amfani da shi a wannan channel, har ma wanda ba mu amfani da shi, musamman a yanzu mukan so shi a online, da kuma wani abu da za mu siyo mu sayar, shi ma online muke sai cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mutane da dama abubuwan da yasa ba su yarda da waɗannan abubuwan online ba, to akwai fake, ko kuma in ce akwai wasu website waɗanda suke na ƙarya ne, ba wai suna sayar da kayan bane, a'a, na ƙarya ne kawai. Zaka sa kuɗin ka ne su yaudare ka, su wuce ma da kuɗaɗe ko kuma wani abu makamancin haka. To insha Allah za mu kawo muku platform na gaskiya waɗanda zaka je ka siyo abu kuma ka zo ka sayar da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala. Idan muka ce kasuwanci online, mutane da dama suna ganin cewa ta ya za a yi ka iya so abu daga ƙasashen waje kuma ko kuma ka iya so abu ta online kuma yanzu maka. Wannan abu ne mai matuƙar sauƙi, ba wani abu ne mai matuƙar wahala ba. Wannan abu ne mai matuƙar sauƙi ba tare da wata wahala ba. Kai tsaye abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa ka yi mana subscribe a wannan channel kuma ka ci gaba da bibiyan mu, domin insha Allah za mu fara sakin bidiyoyi akan wannan. Anan nake cewa assalamu alaikum.